Ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi.
Wannan wasu maganar banza kashe gaya mu. Adamu, yattawa, A ce na haɗa ka aure da ita kawai gaba ɗaya sati 3 ma ba a yi ba, ke amma ta sati 2 kuwa? Kuma ka zo kana gaya mun cewa wai ba a san inda take ba, ta ɓata ko ta yi meye ne? Wani azancan banza ne kake gaya mun.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, abu abin nan a hankali, kar a fusata da yawa.
Dan Allah dan Annabi Halima ki saurara mu. Wace buga ce wannan? Dan me za ba hankali? Dan mutum ya ta ce fa, kuma ki ce ba hankali? Kai Adamu, bari ga ma gaskiya. Idan zuwa kai ka je ka sai da yarinyar nan, to kai ƙoƙari kai maza ka maida musu kuɗin su, ka ce an fasa wannan cinikin ya kai, ka damu da yarinya ta.
Haba Abba, ya kake magana irin wannan? Yanzu ko ina cinikin mutum, babu yadda za in ɗauki Amina matata in sai da ita. Kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Adamu, kar ka zancen banza. Kar ka zancen banza. Wani al'amarin gaba ɗaya riga ya kewaye ƙasar nan gaba ɗaya, an san wani al'amarin da ke faruwa. Daga yau a ce wancan ya ɓata yau, gobe an ɗauke wancan, jibi an yi garkuwa da wancan, kuma za ka zo kana gaya min wannan? To ka kiyaye ni, ka fito min da yata, na baka yan awanni. Awanni kawai na baka, fito min da yata. In ba haka ba kuma za ka ɓaci raina. Gashi a fili ya bayyana ta ita daga wanda ya ɓoye ta. Sai muna ki. Idan muka za muka toge muna yin wannan addu'a, shikenan sai ya saki jiki, shikenan mu kuma an cuce mu kawai. Ya bayyana ta tunda sanar shi zan inda ya sa ta. Kuma awanni na baya a fito min da yata.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne.
Amma wannan lamari ban ji daɗinsa ba. Kuma wannan mutumin, wato Alhaji Bukar ɗin nan, ya yi gajeren tunani. Ya kuma bani mamaki, ban taɓa zaton zai ɗarsa irin wannan abun a zuciya ma, balle ma ya fito da shi fili. Idan irin wannan abu ya faru, mutum ba ko ba mai hankali ba ne ko mahaukaci ne, in dai haukansa har bai kai ya raba shi hulɗa da jama'a ba, ai ya kamata ya yi tunani. Sai a je a fara addu'a, sannan a zazzagaya wuraren 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, a kuma tafi gidajen danginta na wajen uba ko uwarta a ga cewa wani waje za ta tafi kawai. Wannan wani abu ne wanda an riga an saba, ba wani bakon abu ba ne. Amma yi mana wannan mummunan zato, ai babu alheri a cikin wannan kalmar da ya furta.
To ai wannan al'amari tabbas da ban mamaki yake. Amma wani abu da baka sani ba, ka san dole ne a gurin mu za su nemi yarsu tunda sun riga sun danka mana. Ba yadda za a yi mu fita a cikin wannan al'amarin, sai dai fata da addu'ar Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya.
To yanzu abin da za a yi, ai mu zama bai same mu ba. Kamata ya yi mu je mu zagaya ofisoshin 'yan sanda na Hizba, inda hali ke kuma inda yara a nan ki sa su tafi gidajen danginta. Wataƙila wani waje za ta je ta laɓe, gidajen rediyo, gidajen jarida, inda hali. Mu je mu ba da cigiya kuma mu sa a yi addu'a. Allah Ubangiji ya fito da ita. To in ta fito kuma sai a zauna a san abin yi. Tunda irin wannan maganganu munana sun fara fitowa.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne.
To wai kai Yaya, ina da ina ka je neman ta?
Baba, babu inda na je. Lokacin da abin ya faru cikin dare ne. Da gari ya waye sai na tafi gidansu. Ko zan yi katari ta je gida. Da na je kuma bata nan, shine na ma samu wannan saƙon.
To ka gani? Abin da ya kamata yake nan dama. Awon farko dama gidansu zai neme ta mana, tunda zai tunanin ko can ta tafi. Amma tunda hakan bata kasance ba, ba yadda za a yi. Sai dai a ci gaba da bincike din da cigiya.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai
To ba san waye mai sallama ba. Mu je daga nan ko ma waye, in mun gama da shi mu tafi can aje a ci gaba da neman ta kawai. In an sami yara kamar da na gaya miki, a tura gidajen danginta wayanda kika sani ko tana a gurin.
Allah ya ba da Allah ya bayyana ta.
Amin amin. Mu je.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari.
Ofisa, wannan shine Adamu.
A Ai ba ka yi zancen yaro ba tun da kai ka zo nan gurin gani.
Eh?
Ai sai ka gaya min me.
Ya menene?
Eh.
Ha ban sani. Ka fa san abin da ya faru. Yarinya ce yar wajena, ba na buƙatar in yi doguwar magana. Abin da nake nema kawai ni yanzu ba wata magana nake so ba, kowaye a matsayi irin nawa. Zai wani ma zai ɗauka matakin ma da ya fi wani wanda na ɗauka. Saboda kurin ni abin da nake nema, Adamu ya fito min da yata, shikenan kurin. Na je na kai wa hukuma ina gaya musu dan a zo a san yadda za a yi.
To Alhaji, irin wannan idan ya faru a matsayinka na mai hankali, sai a tafi a je wajen 'yan sanda, wajen 'yan hizba, ina ne duk gidan rediyo, gidan talabijin da sauransu, a yi cigiya kuma a yi addu'a a tafi danginta ko ta tafi wani gida. Amma kalmomin da aka ringa gayan kafin ka zo nan ban ji daɗin su ba. Abin nan cikin mutunci da girma da arziki aka yi shi. Me zai sa a yi haka?
Wai dan Allah man sano ne ba ta lokaci kake nema kamar haka dan Allah da Annabi. Ni abin da nake nema tukunna. Shi gashi yayi bayan da bakinsa tunda mu tsaya ta mana wani wala wala. Yayi bayan da bakinsa gashi ina ya samun yata. Shine abin da nake tambaya ni.
Wato Abba, idan har na san inda yarinyar nan take, da ba mu zo nan mun tare a daidai wannan lokacin ba.
Ka ji shi ko? Ka ji abin da shi ko? Ofisa. Gashi nan ya kamata mu tafi can ajiya sun
Kai, mu tafi.
Ku je, ku je, ba wani abu. Ka dala wane caji office ne?
Wani division ne.
To ba komai, ku je, ku je ka kawai, ba wani abu.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne.
Amma Alhaji.
A'a, ba san dan Allah ba dugo magana ke ba. Ka bari a tuhumi yaro ya fito min da yata dan Allah wani amma na jibi.
To a tuhume shi.
Gaskiya karkaicin amana lamarin duniya komai in za ka yi.
Haba mai gida, ya kawai suka tafi da shi, da abin da yake faruwa ina nan ina jin ku.
To yanzu kokawa za mu yi da 'yan sanda? Shi ya zo ya ma saurare ni mai magana ta masu hankali yaƙi sai faɗar baƙaƙen maganganu yake yana bambamin faɗa. Ai ba zan yi kokawa da ma'aikatan tsaro ba ko? Kuma ba'arin abin da aka faɗa min ya faɗa yanzu ya tabbatar mun. Dan lafazozin da ya nuna cewa wancan abin da aka ce ya faɗa ɗin gaskiya ne ya faɗa.
Ina jin irin hucin da yake fa, irin tashin hankalin da yake, babu sassauci a tare da lamarinsa. Kai ya je ya sa su kama shi da duka su mai illa.
Ai 'yan sanda ba mahaukata ba ne. Wannan duk da kike ganin hankali ya tashi mu ne da su ɓangaren su. Amma ɗan sanda ya saba ganin abin da ya fi wannan. Kawai za a je ne a yi masa tambayoyi ya ansa kawai shi kenan su tsare shi na wani lokaci. Ni kuma daga nan zan je in sa addu'a, zan je gidajen rediyo da duk wurin da ya kamata a yi cigiya. In na bar cigiyar daga nan sai in tafi caji ofis in ji me za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba komai, ki koma gida, ki aika wa da su baba da su inna, ki gaya musu abin da ya faru don kasa ji kawai, ko ki sa a buga musu waya. Zan ji sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Allah ka kuɓutar da wannan yaron. Allah ka kuɓutar da shi daga sharrin wa'annan masu baƙaƙen kaya. A zo a tasa mutum har gida. Yaro bai san hawa bai san sauka ba, wannan wani irin tashin hankali.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya ka riƙe gaskiya, karkaicin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, ka riƙe Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne.
Sauran da ake da kuma.
Wani al'amari, wani al'amari.
Zan gaya miki waya ta sirri na ce. Akan me zaki ɗau waya ki ce zaki bincika mun mutanen da ke hulɗa da su, me zafi haka?
To sai nake in duba komai da komai, in ga su wa kake kira, wa suke kiran ka, wa suke turo maka saƙo, wa kake turo musu, daga nan ko Allah zai sa in ga abin da ba daidai ba.
Ki ba ni waya ta nace miki.
Ina za ka maka matsa min in baka waya ni to ba zan ba da ba sai na gama abin da nake yi da shi.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkaicin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari.
Akan me za ki ringa duba min waya? Ya za ki ringa ba ni waya ta?
Bari mana in gama ganin abin da nake son in gani.
Menene abu me kika ajiye a cikin wayar da
In ina zuwa haka nake duba.
Kin ga tun da nake gidan nan ba a taɓa ɗaukan min waya ana duba min cikin waya ba. Kan me za ki ringa duba min cikin waya?
Ai kowace mace da kalan kishin ta ko?
To sauri nake yi, mutane suna jira na, ba ni wayata.
Dama yanzu ina da niyyar ma in baka kawai ka ƙwace.
Ka gaya mana tun da wuri, ba sai mun sha wahala ba. Ka gaya min gaskiya inda ka kai matarka.
Haba yallaɓai, me kake nufi?
Ka san yanzu zamani ya canja, komai yana iya faruwa. Don haka ana zargin ka da sace matarka ko kuma ɓoye ta.
Haba yallaɓai, kamar yadda na gaya maka ne a baya, zan ƙara maimaitawa. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban san komai akan batanta ba. Labai, ni abin da na sani shi na fita na bar ta ɗaki, na je na shiga ban ɗaki. Ina fitowa daga ban ɗaki na tarar bata nan. Sai na kula cewa gidana a buɗe yake. Da na je na fita, na duba ban ganta ba. Wannan iya abin da na sani kenan.
Gidan naku ku kaɗai ne a ciki?
Mu kaɗai ne yallaɓai.
Wajen misalin ƙarfe nawa hakan ya faru ne?
Sai kai ƙarfe wajen 2:30 na dare.
Sajan, zo ka mai da shi sel.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya ka riƙe gaskiya, karkaicin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi.
Lafiya, ina zaki?
Na rasa yadda zan yi in zauna ne. Na rasa yadda zan yi in zauna, abin duniya duk ya dame ni. Kawai in ji abin da yake wakana kawai shine abin da ya fi damuna. Wai yanzu me ake ciki ne?
Wani al'amari ne.
To na gaya miki me zaki yi. Ni ne mai gidan, kuma ɗana ne, kuma duk abin da ya kamata a yi ni za a nema, kuma na tafi inda ya kamata. To ke me naki? Na gaya wa 'yan uwana, na je na ba da cigiya, na sa a yi addu'a. Me yaro yana nan lafiyar salau.
Kuma me nawa? Yanzu yaro yana can, ƙarshen ta dai ka ce min an kulle shi ko?
To an kulle shi ba a dake shi ba, ba rahin lafiya yake ba, ba lafiyar salau ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga, da Allah ba na son wannan sallallamin. Ki shiga ki ka abinci a kai masa, abinda kawai na lura ya dan dame shi bai ci abinci ba.
Amma dai sai mu tafi tare ko?
A'a. Ki ɗauko min abinci in je in kai masa.
Yanzu sun kulle shi. Da sarki wannan yaro. Bari in ɗauko ma. Ya za a yi ba zan damu ba? Haba. Haba malam, kamar baka da adalci. Haba, zai ka ɗauko kai da kanka. Ya za a yi ba zan damu ba a dake ka, a hana ka kuka, a tafi da ɗa a tsare min shi bai ji ba bai gani ba, kuma ka nuna damuwarka don na ɓata raina. Ka ɗauko abincin, ba zan shigo ba.
Wai har yanzu babu wani labari akan ɓatan Anta Amina?
Ki dai bari kawai Aisha. Yanzu dai kin ga abu kamar wasa, yau kwana 2 kenan da ɓatan ta shi.
Yanzu kenan Umma haka za a zuba ido ba tare da an ɗauki wani mataki ba?
Wa ya gaya miki ido aka zuba kawai? Ba dai kada yadda za ka yi ne kawai, addu'a ake ta yi Allah ya bayyana ta.
Yanzu ina shi Adam ɗin yake?
Yana can wurin 'yan sanda ana ta binciken shi mana.
Ai wallahi gara dai a ci gaba da tsare shi har sai ya fito min da 'yar uwata haka kawai.
Ke me yasa ke irin wannan magana? Ni na san Adam ba zai taɓa ɓoye Amina ba. Wata ƙaddara ce kawai ta akwai. Sai dai a yi ta addu'a Allah ya bayyana ta. Kar ki ƙara irin wannan magana.
Wallahi Umma, mazan nan sai a hankali. Abubuwa da yawa a zamanin nan suna faruwa sai ka ce a shirin fim. Kuma menene ma ba sa aikatawa.
Aisha, ke yanzu har me kika sani akan maza kike adabuwa? Ba na son irin wannan maganganun da kike yi ba. Na gaya miki addu'an nan ita za a ci gaba da yi Allah ya bayyana ta. Amma waɗannan maganganun da ke kwata-kwata bai dace ba, surutu ne kawai ba irin naki. Tashi ni ki je ki duba min girkin da na ɗora.
Wani al'amari ne Cikin wani yanayi ne, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Je mana. Je. Wasa. Kai, zauna ka ce. Ka zauna ka ce. Zauna mana.
Kaya, relax. Adam, har yanzu ka ƙi ka gaya mana inda ka kai matarka ko in ce ka ɓoye ta. Da alamun ka fi son zama tare da mu ko?
Yallaɓai, ya kake so na yi ne yallaɓai? Na gaya maka wancan lokacin na ƙara faɗa. Wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa ban san komai dangane da batun matata. Wallahi kenan. Sai dai in ƙarya kuma kake so ni maka.
To, tun da ka ƙi ka gaya mana gaskiya, ina ga za mu tura wannan kes ɗin zuwa kotu.
Wallahi yallaɓai ya ma fi sauƙi. Dan Allah ku kai ni kotu in yi so kotu ta ɗauki duk hukuncin da ta ga ya dace da ni. Ta yi min. Wallahi zan ji daɗi ko da kashe ni kotu ta yi. Da wannan baƙin cikin da nake ciki. Dan Allah yallaɓai ku tura ni kotun nan.
Wannan maganar da kake tsakaninka da kotu ne, ita ta san hukuncin da za ta yanke maka. Mu iyakaci namu mu tura da report na bincike shine iyakacin abin da za mu yi maka. Sajan!
Sa!
Zo komar da shi sa.
Wace sa? Tashi mu tafi. Tashi mana!
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Ba dai wani abu da yake damun ka ko?
Baba babu.
Adamu, Allah ya fidda kai daga cikin wannan hali da kake ciki. Na sha ban ji ba ban gani ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 wannan duniya ba a son gaskiya.
Ka ji irin abu. Shi yasa fa dama na ce ba za ki zo ba, saboda me amfanin wannan kuka? Kin yi a gida, kin yi a kan hanya, kin zo nan kina yi, me wannan?
Kai haƙuri malam. Kan da yin kansa yake, kai na ban san sanda yake zuwa ba.
To, Umma, don Allah, don Allah ku yi haƙuri. Wato damuwar da kuke ciki ita ce take ƙara samun damuwa. Wannan abin mu ɗauke shi tamkar jarabta daga Allah. Wanda dama ba za mu taɓa haure wannan lokacin irin wannan ibtila'in bai faru da mu ba. Don Allah, komai ya wuce. Wallahi babu komai. Zan fito.
To, shikenan ya isa. Yanzu ya kuka da 'yan sanda?
To, inspector dai da yake yin binciken ya ce wai kotu zai tura mu.
Kotu?
Kotu?
Baba ya fi sauƙi kotun.
Malam, mutum bai saci kayan kowa ba ka taɓa ɗan kowa ba a ɗauke ka a kai ka kotu. Kai jama'a.
To, wannan ba wani abin damuwa ba ne. In Allah ya jarrabi mutum da musiba, yakan kalle ta a matsayin musifa. Amma a wajen Allah takan zama alheri. Dan manya-manyan bayan Allah sun shiga kurkuku ba kwa laifi suka yi ba. Abin da za mu yi maka, addu'ar da muke yi za mu ruɓanya ta, Allah ya sa wannan abin ya zama maka alheri duniya da lahira ka tunda baka da laifi.
Da amin, da kuma amin, da kuma amin.
Ba komai, ka yi haƙuri.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya ka riƙe gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, ka riƙe Allah guda.
Ka ni haka ka zama wani busy.
Ya ba ina busy ba, ina da busy.
Cikin wani yanayi ne.
Kaga wayanka nake son ka ara min, waya nake kaga katin nawa ya ƙare.
Ki fito daga cikin gidan baki ki tambayi yar uwarki ba da take ciki ta baki waya tun da zaki zo ki dame ni ki ce sai na baki ta waya.
Kaga malam, ni fa ba wata doguwar magana nake so ba. Wayarka kawai nace ka bani, idan za ka bani ka bani, idan kuma ba za ka bani ba shi kenan.
Kin ga, ki yi haƙuri, bari in saya miki kati zan tura miki wayarki. Ki amfani da wayarki.
To ni ba na son kati, wayarka nake da buƙata, in kuma ba za ka bani ba shi kenan.
Kin ga, ki yi haƙuri, ba zan iya baki wayata ba. Wayata business center ce. Idan kina son kati zan tura miki. Abin da zan iya miki kenan.
Ko ba turo min kati ba. Idan ka ga dama ka turo kati, in kuma ba ka gani.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari.
Wato Halima, wannan yaro Adamu akwai matsiyaci. Muna rasa gane wani taurin kai yaran nake da shi wallahi tallahi. Halima. In ban tsabar taurin kan tsiya da rashin mutunci. Abu ɗaya kurin ana ta gaya maka, ana ta gaya maka fito da yarinya kurin ka zo ka bai da mu ba mu san abin da muke ka bai da mu shayashe.
Ni wallahi sai nake gani kamar yaron nan Alhaji. Da ya san wani abu a cikin maganar nan in har da hannun shi. Gani nake da yanzu ya faɗa.
Wallahi Halima, shi sa aka ce ku mata tunanin ku takaitacce ne. Ga abu a fili kina gani, abinda kawai da kin kalla zaki iya gane inda aka nufa. Yaron nan fa a gidansa bacci yake hada munshari. Bacci yake hada munshari a gidansu. Me ya canza a jikinsa yanzu? Kina ganin yana ramewa? Ko ramewa ko baya yi, bargana kuma zaki iya gane cewa ga abin da ke faruwa ba? Haba da Allah.
To, Alhaji, ni dai gani nake dai a dai bi abin a sannu. Dan kar a zo nan gaba ana jin kunya, haƙuri dai zan ta baka ne.
Kina ji na? Ba wani magana jin kunya na. Ba kuma magana ayi haƙuri. Babban al'amarin da zai faru kawai yaron tana ta nan ya bullo. To shikenan, ni gara in tura shi gaba, in ya so idan alƙali ya maka shi a gidan yari suka fara matsa shi zai yi bayani. Zai yi bayani da kansa, zai bayani tunda zai ji a jikinsa.
Allah ya bayyana ta. Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen abu.
Yawwa. Amin. To tun farko da aka kika faɗa da ya fi mu ne. Da aka kika faɗa tun farko kika yi wannan addu'a da ya fi mu wallahi. Amma kawai yaro matsiyaci ya zo ya nemi mai da mu ko shashe mu abin da muke yi ba. Kullum ba ma samun bacci.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya ka riƙe gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, ka riƙe Allah guda.
Ni ɗin nan?
Wani al'amari ne
Ni? Raba ni da wani? Wallahi ƙarya kuke yi.
cikin wani yanayi ne.
Wallahi ba ku isa ba. Ba da ƙarfi.
Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Saka mun duka da muku nushi. Sai dai kuka kun ba da ƙasa.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya ka riƙe gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya.
Wa kawo mun gani na nan?
Komai in za ka yi,
Wallahi gani na ne. Sanin da wani ya gaya mun ne Allah ko.
ka riƙe Allah guda. Wani al'amari ne
Raba ni da shi? Wallahi ba zan rabu da shi ba, na rantse da Allah.
cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari,
To ke in tambaye ki. Ke me yasa kullum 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 kina nan a tsaye? Kowa yana yawo, ni ma ina yawo, amma ke kullum kina nan ba kya gajiya da tsayuwa guri ɗaya ne?
wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne.
Wallahi yau sai kin je yawo, ki gama me kike, ina nan ina jiran ki, ki gama sai na tafi da ke yawo, ki gama ina nan ina jiran ki.
Komai na duniya riƙe gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya.
Gama, eh, ina nan zan jira ki ai.
Komai in za ka yi,
Wallahi zan jira ki, gaba mu je yawo, yau sai kin je yawo.
ka riƙe Allah guda.
Wannan tsawon da kike yi ya ishe ni. Ya ba ki je yawo.
Wani al'amari
Haba, kullum mutum a tsaye.
cikin wani yanayi,
Ina nan ko shekara 10 ne zan tsaya a nan in jira ki ki gama sai mu tafi tare.
wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Al'amari ne komai na duniya, karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Yarinya.
Kai? Waye yarinyan? Kai ne yaro. Ni na haife ka wallahi.
Akwai matsala. Daga ina kike?
Eh?
To.
To.
A'a. Kwata da hankalinki tunda da Allah sa na ganki. Yanzu kina kwata ki je gidana?
Gidana?
Don na barki a nan gaskiya da matsala. Za ki bi ni gida?
Gidanka?
Eh, gidana ba. Yawwa. Ma ki zauna a nan?
A'a, ba zan je ba. A me za ka kai ni?
Ka duk ba nan ga hanyar gidana nan sai mu je.
A mota ko a tsuntsu?
To. To ni ma a yau kuma ta kama ni. Sai na ara Kano ko na minti 2 ne don samun biya buƙata wannan yari a kai ta inda ta. A bai za ki shiga ce?
Eh, a mota zan je.
Za ki shiga mota?
Eh.
Da ko kayan ki?
To.
Ko baya?
Wata kayana kan wani ya ɗauke mun.
Eh. Yawwa. A. Shiga mota ai zan zaki ga.
Nan ne? Eh, hau.
Ke da ko kayan naki?
Eh.
Kar ki bari fa.
Eh. Eh. Za mu je yaro. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Kar ki bari fa.
Yaro, sauri, sauri, sauri yaro. Yaro kai, ka yaro. Ga wata ƙawata can, ita ma za ta je a jira ta kan mu tafi mu bata wallahi.
Wace bishiya?
Eh, bishiyan can.
Ta biyo mu ta san gida ai.
Ta san guri? Oh, to, to, to. Jamji!
Gidan ɗaya ya sai gidan bakwai, gidan bakwai ya sai gidan 10, gidan 10 ya sai gidan 20.
Wai kai dan Allah wai ba za ka girma ba ne ba? Kullum kai kana girma kana ƙara lalacewa?
Kaji wani ba ke ne da kan kiran da kika ce dududu shekara na bai fi 10 ba.
Ni na faɗa maka haka da bakina?
To ƙarya zan miki. Umma kenan. Umma da san wahalar da bakinta. Gidan. Baba ya siya mana mata. Baba ya siya mana mata. Baba ya siya mana mata.
Kai, kai.
Baba.
Malam.
Na'am.
Ina ka samu wannan yarinya da ganin alama gashi kamar tana cikin taɓin hankali.
Wallahi kina ina kan hanya. Na je gona na sassabe ina zuwa a gindin bishiya. Ta kwanta to kuyin shi to wannan ba lafiya. Na tashi da sai na alaman dai samun hauka ne. Za ka maki shi yake ta mata wannan abu.
Sannan yarinya kin ji? Allah Ubangiji ya baki lafiya.
Ni ne ba ni da lafiya? Ke ce mara lafiya. Wallahi tallahi ke ce mara lafiya. Ke ce ma kuka ki ce ko in zane ki wallahi. Ki ce na ce.
Kin ga tsaya.
Na ce ki ce.
Tsaya, tsaya. Ni ce mahaukaci, ke ce mai hankali.
A ce umma matsalaciya ne.
Mama kanki lafiya.
Shi kenan yanzu kina musu haɗa ki da ƴan mata amarya na. Ni na arziki, ni na arziki, ni na arziki, ni na arziki. Za mu shiga ɗaki amarya na.
Kai ma makwaci ne.
Ya baba za ka raba mu.
Kamata.
Allah zai na ji gandan gandan.
Malam, ta yaya zan kama wannan?
Ai haba yau wani dala. Abu halin Allah.
Shiga gani nan.
Ina ruwanka ne? Ina ruwanka waje?
Eh?
A yi haƙuri. Zo mu je.
Abinci? Ya kin ci? Kin ci na ce?
Na ka aje miki kayan ko.
Za ki ajiye mu?
Zubar da su za a yi.
A'a, sai ki zuba min da kaya na kake zuba min da shi ba.
Akwai wasu masu kyau.
Wallahi in kika zuba sai na zane ki.
To kan aje.
Allah.
Lalata ba, ina zan lalata wannan kayan arziki.
Ki lalata mun.
Na, bari in ajiye. Kun ga na ɓoye miki ba mai ɗauka zo mu.
To dai in kika lalata wallahi sai kin biya ni.
Eh, na ji zan biya.
Ki banni zan shiga da kaina.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkaicin amana lamarin duniya, komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne.
Kin gidan ne?
Na idan mai gida dama lazimi nake.
To, wannan lamari dai a ƙara haƙuri.
Haka ne, haƙuri muna cikinsa. Kuma haƙuri ya zama dole, ba yadda za mu yi da abin da Allah ya sauka.
Kuma na yi sha'awar addu'a da na same ki kina yi. Ita nake yi, kuma ita na sa a yi. Idan Allah ya jarraba mutum da abu, to babu yadda za a yi, ba tsimi ba dabara sai ya faru. Don haka a ƙara haƙuri, amma duk lokacin da aka ga yarinyar nan, to sai mun zauna da waɗannan mutane an yi rubutu a gaban 'yan sanda ko a gaban alƙali. Ai dan ka auri mace ba cewa aka yi duk abin da ya same ta kai ne ba. Ita ma mutum ce, tana da 'yanci ta je can, ta je can, ta je can. Shikenan kuma kawai dan an neme ta an rasa kawai ya ce mu ake nema sai mun fito da ita.
Ita kuma ƙaddara tana kan kowa. Wai ma ba wannan ba, ya kuka yi da yaya akan maganar lauya?
Daga can nake yanzu. Na je na gaya masa, na ce me ake ciki game da zancen shi lauya. Ya ce a bashi lokaci tunda an gaya masa yadda abin yake, to yana nan yana nazari ya ga yadda zai bullo wa lamarin, sannan ya kira mu ya gaya mana. Kin san su ma abu ne nasu wanda sai sun zauna sun yi karance-karance sun yi nazari, ba haka kawai ba. Na ce to ba matsala. Ya ce a je a yi addu'a, na ce ita muke yi ba dare ba rana.
Allah ka kuɓutar da wannan yaro ya Allah. Allah ka bayyana gaskiya.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani
Allah ƙarya kike, na bi ki kyau.
Dalla gafara.
Allah na bi ki kyau.
Dalla gafara. Ji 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 ba bakinka kamar rabin gari, ƙarya ne wallahi ban yadda.
Ko wannan wajen tsaya da majina na fi naki tsayi Allah.
Wallahi ban yadda ba, na fi ka kyau, na rantse. Na fi ka kyau.
Kada Allah ku rufe wa mutane baki. Kai yanzu kai ban da sokancin da kake da shi, ka biye wa mahaukaciya kuna ta fama hauka kuma ko? Wato ka samu yar uwa za ni tatar da miji.
Ai ni ba soko ba ne umma, ki daina ce min soka allo. A kawai dai muna magana ni da matata ki ce min wai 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 mu mahaukata ne.
Dalla gafara, waye ne matanka?
Allah ke ce matata.
Ni wallahi ni ba matanka ba ne. Ni mijina ya fita ya tafi yawo, kuma wallahi ya tafi ya je ya daɗe, kuma in ya dawo wallahi sai na zane shi a gidan nan, sai na zane shi.
Allah ƙarya kike, baki da wani miji mahaukaciya, ni ne mijinki.
Kai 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 mahaukaci ne da kai da wannan ta tsayin wallahi.
Ke? Kar ki ƙara ce ma mahaukaciya, ni ba mahaukaciya bace ba.
Wallahi mahaukaciya ce ke.
Ƙara gayan mata, ƙara gayan mata.
Wallahi ki tafi. Ki tafi, na rantse in baki tafi ba wallahi sai na zane ki.
Allah ya ba ku haƙuri.
Yi mata na kabewa, yi mata na kabewa.
Allah ya ba ku
Lafiya ba.
Lafiya.
Lafiya ba.
Mahaukaci ya ce wai wani wai mahaukaci.
Ki ce, kina ji matata?
Mahaukaciya,
Ki ce lafiya ba.
Lafiya ba.
Lafiya ba.
Ba.
Amarya na.
Dalla gafara dalla, kai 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 ni ba amarya.
Allah.
Mijina na nan, in ya dawo gana shi nan na ajiye mai.
A'a gana wannan da in na gaba da wannan furfura miki fure.
Dalla gafara dalla dalla.
Allah.
Dalla ka matsa da dalla.
Hamama tugaya, tugaya, tugaya. Mai rafa na dilli na duniya sai tugaya. Sai ki ce da mari fana dilli bana.
Bili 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 bili.
Ashe kin iya.
Na yi wanka na yi mai kwalliya ka da shafa hoda na. Dalla ka Allah na shi ne.
Allah, Allah na wanda sai na gani.
Dalla gafara.
Allah sai na gani.
Kai mahaukaci, dalla ka banni mahaukaci.
Mu je ɗakin auren mu.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya, komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne, cikin wani yanayi ne.
Sweetheart.
Na'am, my honey.
Zan fita amma kuma baki mun wannan abun guda ɗaya da kike min ba kullum in zan fita.
Me kenan, my honey?
Wani abun da yake sa zuciya ta nutsuwa a duk lokacin da na fita. Idan na zauna kuma ba na tunanin komai sai yaya za a yi in gama lafiya. Wani abun guda ɗaya da ko da yaushe idan na fita ban ganin komai sai sa'a. Haka zalika ba ni irga komai sai riba. Kin san menene wannan? To addu'a.
To shi kenan, yanzu zan tsatsugo maka addu'a zan ce. Allah ya kai ka lafiya, ayyukan kai mijina.
Amin.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Allah ya baka sa'a.
Amin.
Allah ya hore maka hanya ta halaliya wanda zaka ciyar da ni.
Amin.
Allah ya baka sa'a ya dawo min da kai lafiya. Ya sa ko da a lahira mu kasance a gidan aljanna tare.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
To. A ilo, a ilo. Na gajiya. Alhamdulillah. Ya su mom, dad?
Suna nan lafiya kalau kuma sun ce in gaishe ku.
Muna amsa. Yau Allah ya kama ki. Tun da kika zo sai kin kwana a gidan nan.
Ni a dan fa ban zo fa da niyan kwana ba fa.
To na yadda, na yadda. Amma ki tabbatar min cewar idan na dawo zan tarar da ke. Ni ma zan kai ki gida shikenan? Kin yadda?
Na yadda, zan jira ka.
Promise? Kin ga addu'a ki ta fara ci. Ga ai ta zo ta taya ki gida. Kin ga ba za ki miss ɗina ba. Me kike so to miki da shi? Vanilla ko chocolate ko caramel ko
Anyone, my honey. Ah, kina ba da choice kenan. Mama sai ka dawo. Aisha. Lafiya. Lafiya kalau. Lafiya lau. Ya su mama?
Wani al'amari.
Lafiya lau, ta ce a gaishe ki.
Wani al'amari.
Ayya, ina amsawa.
Wani al'amari.
Wallahi ta Amina ke kan da kin sa'an miji. Na ga gaba ɗaya Adam ba shi da matsala. Inda a ce mata suna samun maza na gari haka ai da mun more.
Aisha kenan. Faɗi ki ƙara faɗa. Ba ina cika baki ba ne ko kuma ina alfahari. Na yi dacen miji. Ko ne babu bayi da wani matsala a rayuwar shi. Idan da mata a ce duka haka suke dacen miji, yadda mijina yake min, ni na tabbatar da cewa ba za a dinga zawarawa ba.
Ubangiji Allah ne ya sa ni a danshin ki ya bani nagari irin halinsa.
Amin Aisha. Kamar gobe ne idan Allah ya sa muna raye.
To Ubangiji Allah ya ta mana.
Amin ya Allah. Bara in je in kawo miki abinci ko?
Dan Allah ya sauri kamar kin san dama yunwa nake ji.
To an ƙi aje ba zan je ba yanzu ke dun baki da kunya ni zan kawo miki abinci.
Anty Amina, to ni ba ni ba baƙonki ba ne ba.
Ba zan je ba. Baƙuwa ke ce baƙuwa? Ai gidan ba baƙonki ba ne. Ba zan iya ba. Na fasa kawo abinci.
Sa da kaina.
Je ki ɗiba, wallahi je ki ɗibo. Me kika kawo min ma a jaka? Yanzu duk baki da kunya sai in zauna ki zauna in ɗibo miki abinci.
Allah sarki Anty Amina. Ko a wani hali take Allah shi ne masani. Ya Allah na roƙe ka, Allah ka bayyana mana ita ya Allah.
Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.
Cikin ki to me yasa nake?
Ciwo.
Me kika ci?
Ni ba abin da na ci.
To yanzu me za a yi? Me za ki sha?
Ka kira min umma na. Ka kira ta, akwai maganin da take ban in cikina yana ciwo.
Ita ma nan naki tana da maganin ciwon ciki?
Ya kira min ita a waya.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne.
Gashi tana ringin gashi.
To yanzu ina wayan naka take? Na ce yanzu ina wayan naka take? Ka ce wayanka ba za ta sake shiga hannuna ba, to gata.
Shi ne ta kai min wannan abin da ki zalunce ni? To in dai waya ce ga ta nan a hannunki, kuma duk abin da zaki duba ki duba, amma wallahi idan kika min tambaya ɗaya a cikin wayan nan ko ranki sai ya ɓaci.
Tambaya ya zama dole, sai dai in ba ga abin tambaya ba.
Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne. Wani al'amari ne, wani al'amari ne, wani al'amari ne. Komai na duniya karke gaskiya, karkai cin amana lamarin duniya. Komai in za ka yi, karke Allah guda. Wani al'amari ne cikin wani yanayi ne. Wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari, wani al'amari ne.